Da makirci da aka kulla mishi, ya sanya haƙuri a rayuwarsa, bai rama mugunta da mugunta ba. Kamar yadda muke cewa wanda ya mana kayan kara sai mu mishi mai kayan ice, ko ba ka ba ne? Kaga wannan ba musulunci ba ne. In kai haƙuri ka daure, kai haƙuri ka cije, to sai Allah ya kawo maka ɗaukaka ƙarƙashin wannan abu. Sai da ya koma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, malik wanda yake cikin garin, wa qala al malik tuni bi, falamma kallamahu, a can wani waje ko ya ce qala innaka al yawma ladaina ne makinun amin. Yace yau kai a wajen mu wato wani mutum ne mai wato mai babban matsayi, sannan amintacce a wajen mu. Ya matso da shi ya bashi mulki, sai da ya zo ya zama babba cikin wannan gari saboda haƙuri da wato yayi a cikin rayuwarsa. Mana inda za ka yi haƙuri, Allah ta'ala zai baka. Shi yasa Allah ta'ala wani wanda yake cewa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, sai ce lamma min sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, ay lamma sabaru ja'alna minhum a'immata. Lokacin da suka yi haƙuri a rayuwarsu, an cutar da su suka yi haƙuri, an musguna musu suka yi haƙuri, sun ga babu daɗi, sun yi riko da addini, an tsangwame su, an tsare su, an ƙi su don sun ce Ubangiji shine Allah mu, an cutar da su ba su ja da baya ba. Allah ya ce ja'alna minhum a'imma, sai muka sanya wasu daga cikin su suka yi jagoranci. Amma lokacin da ƙaramin jarrabawa ta zo ka juya wa Allah ba, ba ka taɓa zama komai a rayuwarka. Saboda ka kai haƙuri, in kai haƙuri nasara na nan zuwa a gaba. Ana fahimta ko? Abu na gaba, malam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin falalan haƙuri wanda ya nuna mana, sai ya ce ku nemi taimakon Allah da haƙuri. Sai ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa bi alal khashi'in. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku dinga neman taimakon Allah da agajinsa ya azurta ku da haƙuri da kuma yin sallah. Ashe haƙuri babban al'amari ne da ya kamata ma a nemi taimakon Allah a kansa. A azurta ka da haƙuri, ka zama mai haƙuri akan addini, mai haƙuri akan rayuwa, mai haƙuri da abokan zama, mai haƙuri da yadda Allah ta'ala ya haɗa ka da su, ila mata da ƴaƴa da ƴan uwanka da dangi, kai haƙuri cikin rayuwarka. To Allah ya ce ku nemi taimakon Allah a kansa. Abu na gaba, Allah ta'ala ya bushara uku cikin aya ga masu haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa bashiris sabiri allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi, sai ce ulaika alaihim salawatu, kaga na ɗaya, min rabbihim wa rahma, na biyu, na uku ya ce wa ulaika humul muhtaduna. Allah ya ce kai wa masu haƙuri bishara. Waye waɗannan? Sai ya ce allazina idza asabatuhum musiba, wanda idan musiba ya sauko musu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na farko da ke zuwa bakin su da su yi istirja'i, su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mashin sa ne ta tsaya, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba tsaki zai doka ba, ko ba ka ba ne? Wani ya buga mace ce shegiyar mashin, ko ba ka ba ne? Wannan ba musulunci ba ne. Mashin ta tsaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karamin wani abu ya faɗu wanda zuciyarka bai so ba, zuciyanka bai so aukuwan abu ba. Abu na farko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bushara Allah ya ce me wannan? Ya ce ula'ika, irin waɗannan masu haƙuri wanda suke komar da al'amarin su zuwa gare mu, sai ce irin waɗannan alaihim salawatun min rabbihim, suna da wani salati na musamman daga wajen Ubangiji, wa rahma, suna da aminci na rahama daga wajen musamman. Allah ya ce abu na uku, wa ula'ika humul muhtaduna, irin waɗannan kuma su ne shiryayyu. Ma'ana suna da salati, suna da rahma, kuma suna da alhidaya. Allah ka azurta mu da shi. Ma'ana masu haƙuri Allah ya musu bishara cikin aya ɗaya da abubuwa guda uku. Wannan kuma kaga babban matsayi ne wanda Allah ta'ala ke bayar da shi. To sai Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce haƙuri ya rabu kashi uku. As-sabru ala ta'ati Allah, sai as-sabru an maharimillahi, sai as-sabru ala qadarillahi. Abu na farko haƙuri wajen yi wa Allah da'a. Abu na biyu haƙuri wajen nisantan abin da Allah baya so. Abu na uku haƙuri da ƙaddaran Allah. Wannan nau'i ne na haƙuri guda uku, ya ce Allah ya tara su cikin aya ɗaya cikin suratul Luqman, da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, wato Luqmanul Hakim yana ga wa ɗansa yake cewa, wato ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkari, sai ce wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al umur. Yace ya kai dan ƙaramin ɗana, aqimis salata, tsayar da sallah, kaga wannan yi wa Allah da'a ko, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, yi umarni da kyakkyawa kai hani akan mummuna, haƙuri wajen nisantar abin da Allah baya so.
Abu na uku sai ce wasbir alama mai asabaka, yi haƙuri akan dukkan abin da ya same ka. Kaga haƙuri akan me? Kaddaran Allah. To wannan nau'i ne na haƙuri guda uku. Abu na farko, yin haƙuri wajen yi wa Allah da'a. Duk wanda zai yi wa Allah da'a sai ya haƙuri. Shi yasa Allah ya ga wa Annabi Isma'il, wa'mur ahlaka bis salati, sai ce me? Wasbir alaiha la nas'aluka rizqa. Allah ta a wani waje Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'mur ahlaka bis salati, yi umarni wa iyalanka su tsayar da sallah, wasbir alaiha, su nemi yin haƙuri da yin sallah. Ma'ana kan kai sallah ba sai ka yi haƙuri, ko ba ka ba ne? Ka dubi sallar asubahi, lokacin da bacci ya fi daɗi ake kiran sallah, lokacin da gado ke ƙara yin laushi, ko ba ka ba ne? Lokacin da yanayi ya ni'imta, kana cikin daɗi, lokacin mafarkaiya suka fi yawa. Kila dama kana cikin talauci, ka daɗe kana jiran miliyan 1 ko miliyan 2. A cikin daidai lokacin da za a kira sallah sai ka yi mafarki ga miliyan 1 za a baka, ga ma kwalin ana miƙa ma cek a kara maka lahu. Kaga kana murmushi, kana jin daɗi, gashi ana haya da sala. Idan aka miƙe sai ka ce kai, wannan ladanin wallahi ya taɓa yin mafarki, gashi mafarki ne aka rama kallahu. Ma'ana sai kai haƙuri kafin kai wa Allah da'a. Duk wanda zai yi wa Allah da'a cikin rayuwa sai ya haƙuri cikin abin da kake so ko abin da baka so. Shi ma ka'idar da'a kenan ko? Allah ta'ala ya gaya mana cewa wa ati'u Allah wa rasulahu, a wani waje wa ati'u Allah wa rasula, ko ba ka ba ne? Kai wa Allah da'a, kai wa annabin Allah da'a. Wannan da'a babban al'amari ne cikin rayuwar dan adam wanda Allah ya azurta shi da da'a, da an faɗi ya bi, to wannan mutum ya rabo ta babban rabo. Sa'an nan ita da'a tana zuwa da wato sakamako, sakamako na alkhairi. Wanda ya haƙuri yayi wa Allah da'a, to zai ga alkhairi cikin rayuwarsa. Shi yasa Allah ta'ala yake ce innahu man yattaqi wa yasbir, wanda ya ji tsoron Allah, dama tsoron Allah ittisalul awamir ko wa ijtinabun nawahi, yin abin da Allah ya umurta da nisan da abin da Allah baya so, wa yasbir, yayi haƙuri akan haka, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozartar da ladan wanda suka kyautata, suka yi abubuwa domin Allah, ya bi Allah da takawa da ihsani da kyautatawa. Allah ka azurta mu da shi. Saboda haka sakamakon haƙuri, da'a ga Allah yana zuwa da alkhairi. Shi mumini duk inda ya miƙe zai yi wani al'amari, aka ce Allah ya ce, to an gama magana. Aka ce annabin Allah ya ce, an gama magana. Zaɓi ne yake da shi a zuciyar shi? A'a, tunaninsa kaza ne, fahimtansa kaza ne, bai da sauran tunani, bai da sauran fahimta, bai da sauran nifa ina gani a tunani na, a fahimta na, ya ƙare inda aka ce Allah da manzonsa ya ce. Wannan shine mumin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan min. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya ce baya dacewa ga mumini namiji ko mace. Allah ta'ala ya ce idza qada Allahu wa rasuluhu amra, idan Allah da manzo suka dada, suka yanke wani hukunci, aka riga aka ja layi, an yakuna lahum al-khiyara, namiji ne ko mace zai ce ni fa ganawa zaɓi. Ka ce wa mutum Allah ya ce, annabi ya ce, a ni fa a tunanina, ko ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, a'a ni fa a fahimta na, ko ka ce Allah da annabi ya ce, ya ce Maliku ya ce, ko ka ce Allah da annabi ya ce, ya ce a malam kaza ya ce, ai babu wani sauran zance ko? In mumini ne, Allah ta'ala ya ce baya dacewa gare shi namiji ko macen su an yakuna lahumul khiyaratu min amri, ya ce ganawa zaɓin lokacin da aka ce Allah da annabin Allah sun ce. Shi yasa malamai ke buga mana misali, wata bayar Allah ta rubuta wani littafi ɗan ƙarama haka, take cewa wato sifatul mu'mina as-sadiqa, siffan mu'mina ta gaskiya, mu'mina ta haƙiƙa ba ta ciwa-ciwa ba, mu'mina babu ko wannan, ana fahimta, mu'mina na gaske tataccen imani a cikin zuciyar shi ko a zuciyarta. Sai ta bayar da misali, ta ce Zainab bintu Jahsh, lokacin da annabi ya zo gare ta yana neman wa wato a Zaid bin Haritha aurenta, ai take gaya wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ni fa ban so auren sa ba, ni fa ba Quraishiya ce, ba Hashimiya, ni kuma kaza ne, ni kuma kaza ne. Suna cikin wannan zance sai Allah ya saukar da aya, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Baya dacewa ga mumini, sawa'un namiji ko macen su, idan Allah da annabin Allah suka yanke hukunci, ya ce shi ga nashi zaɓin. Ana karanta mata aya sai ta ce ya annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayi maka daɗi, ya yarda a cikin zuciyar kan aure shi? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yayi mun daɗi a zuciya na ki aure shi.
Nan take ta ce a ɗaura auren ya annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nan take aka ɗaura auren. Shi yasa Allah ya mata tukuci da abin da ya fi shi alkhairi. Me ya tukuci da ya mata? Allah ya ce falamma qada zaidun minha wataran, sai ce me? Zawwajnaka. Allah ya ce za a kai lokacin da Zaidu zai rabu da ita, ana rabawa, ni kuma na ɗaura auren tsakaninka da kai da ita, ba a buƙatar wani limam ya ɗaura auren. Nan take Allah ya mata tukuci da mijin da ya fi wancan alkhairi. Saboda ka in kai da'a ga Allah, sawa'un gida ko wajen aiki ko kuma wani abin da ya gabata haka, Allah kan saka maka da abin da ya fi alkhairi. Hadisi ya inganta, annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mumini wanda yake zaune a ma'aikatansa ko wajen neman abincinsa, Allah ya koro masa dukiya ta haramun, ya ji tsoron Allah ya nisanci wannan dukiyar, ya sanya takawan Allah ya yi kici dan yana tsoron azaban Allah, face sai Allah ya koro masa irin wannan dukiya ko sama da shi ta hanyar halal. An kawo 100,000, kana yunwa cikin gidanka, kafin ka fito ɗarka tana asibiti, ɗaya an koro shi daga makaranta, ta can ma ɗan jami'a an koro shi yana baba an turo min kuɗi ko kuma ba zan rubuta jarrabawa ba. Matsala ta yi katutu, babu mafita, ga kuɗin haramun ya zo gaban ka, kai haƙuri ka tsoraci Allah dan Allah ya hana ka daina, to sai Allah ya turo maka irin sa ta hanyar halaliya. Allah ka azurta mu da haƙuri a rayuwa. Saboda ka haƙuri kafin kai wa Allah da'a, sai kai haƙuri a cikin rayuwa. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen annabin Allah ya ce ya Rasulullah, ƴata ta kai minzilin da zan aurar da ita, shin kana da buƙata? Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce eh, ina da buƙata. Ya ce alhamdulillah. Annabi ce ba ni nake da buƙata wa kaina ba, wanda nake da buƙata gare shi Julaibib. Julaibib kuma cikin sahabban annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da waɗansu malamai suka siffanta shi, suka ce mutum ne kasiran, gajeri haka, ka san mace ba ta son gajere ɗin fitar haka. Sa'annan kuma zamiman, suka ce yana da ɗan datsatsen hanci, ba kuɗi, babu kyau, babu ɗan tsayi ma da za a gani a ji daɗi. Amma mai ruwaya ya ce zuciyar shi ya fi dutse kafuwa a doron ƙasa, imani da ke cikin zuciyarsa. Annabi ya ce ku aura masa. Sai ce ya Rasulullahi, bari je gida in shawara. Da ya koma gida ya ce yarki ta yi miji, annabi ya ce yana da buƙata. Ta ce masha Allah. Ya ce ba fa shi ke da buƙata domin kansa ba, ya ce a aura wa Julaibi. Ta ce a'a, wani ya zo, wani ya zo, wani ya zo, duk a ije kuma sai Julaibi. Ashe yar tana jin su cikin ɗaki, sai ta leko ta ce baba, mama, wa ya aurar da ni ga Julaibi? Suka ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ce wallahi annabin Allah bai taɓa cutar da ni. Saboda haka ta ce ku aurar da ni ga abin da annabi ya aurar da ni gare shi. Ta ce a taruddani ala rasulillah, yanzu ku baba da mama, annabi ne zai ce ku mayar mishi da umarninsa, annabi ya yanke ku ce hukuncin bai yi ba. Kuma aka ce ya ce mace kyakkyawa, gidan ni'ima, wanda masu kuɗi sun buƙata, masu mulki da sarauta sun buƙata. Yau kuma ga wani baya da tsaro, baya da titi, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana aure ne don musulunci kenan. Nan take uban da uwan suna jin wannan magana, wallahi suka koma baya. Kaga da wannan lokacin za ta sha tafi ko a yi mata tafi, a yi mata dundu, a tura ta kicin a kulle, a ce yar banza ki yanko mana kifin min al'azabi, yankin azaban sama. Musamman ba ji dan malamin islamiyya ne, to me yake? A ce wallahi islamiyya ne. Ce to me yake bai ba mu hula ma yake yawo a cikin masallaci a tara a ba su. Allah ta'ala ya mana agaji. Nan take aka daura auren. Bayan an daura auren an je yaƙi, wato Julaibib aka kashe shi a filin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gama yaƙi an yi nasara, ya ce kun rasa wani cikin jama'an mu? Suka ce eh ya Rasulullah. Annabi ya ce a ƙara dubawa. An duba aka kawo su, an duba aka kawo su, sai annabi ya ce ni na rasa wani nawa. Suka ce waye? Yace faqattu Julaibib. Yanzu ni fa ban ga Julaibib ɗina ba. Aka miƙe an je an duba shi, sai gashi kewaye da mutane bakwai sun kewaye shi. Ya kashe su, ba su kai shi ƙasa ba sai da ya kai su ƙasa. Ana ƙarewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kashe bakwai suka kashe shi, ya kashe bakwai suka kashe shi. Julaibib minni wa ana minhu, Julaibib nawa ne, ni ma na shi. Annabi ya ɗaga shi kan dama kansa guda biyu, ya taho shi ya zo da shi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da shi a matsayin shahidi. Kuma shahidi akan bashi ceton iyalinsa. Kaga wannan da wannan sai a ce matan nan ta yi sa'a kuma ta sa ba. Kaga mu sa'an mu yanzu da muke kirgawa shine sa'a ta duniya. Ce ta yi miji, a ce ai ta yi miji. Abuja ma yake aiki, sai ta ce da ta hauka sa'a.
A'a, masinja ne a Abuja, me yake yi? Haramun ne, halal ne? Ai Abuja kawai magana ya kare. Sa'a shine babban gida, babban mota, babban arziki. A'a, ba a kallon sa'a shine imani. Ya tsare masa lahira, ya gina masa gidan lahira, ya samar masa da lahira. In ya gina masa gidan duniya, to tare da lahira ma ba da mun ba ne. To ai asara ya kare. Ka gina gidan duniya ba ka gina lahira ba. Ka gina gidan duniya mansion babba, amma baka gina daidai da akulkin kaza a lahira ba. Kaga ai magana ya kare, ya lalace ko? Allah ya kare mu. Wannan yariya ta yi babban sa'a. Anas ibn Malik yake cewa sai da na gani a cikin garin Madina babu gida wanda ke ciyar da dukiya wa addinin Allah irin gidan wannan mata. Saboda da aka daura auren, Annabi ya daga hannu ya musu addu'a. Yace Allahumma sib, ya Allah ina roƙonka ka kwaranyo musu arziki daga sama kamar yadda ruwa ke sauka daga sama. Sai da ya zamo a cikin garin Madina babu gida mai arziki irin su masu taimakon addinin Allah. Saboda ka lallai in kai da'a ga Allah to zaka samu natijar da'a ga Allah. Allah ka zo samu da da'a gare ka. Saboda ka haƙuri wajen yi wa Allah da'a. Duk abin da Allah ya ce kafin kai sai kai haƙuri. Sallah sai kai haƙuri, azumi sai kai haƙuri, zakka sai kai haƙuri, ko ba ga ne? Kana ji kana gani cikin ruwa da rana da hanya gargada da wato mai laushi da wahala ka nemo dukiya kai ɗaya ka tara. Amma Allah ya ce ga wani miskini can yana kwance a gidansa, ka ɗauka ka bashi. Ka ga mai kuɗi da ya lale ya ɗauki miliyan 1 kalla ya ce wannan miliyan 1 idan na sa su a harka ka za su samu wani miliyan 10. Amma Allah ne ya ce ka bayar, ko ba ka ba ne? Kaga sai ka ɗauka ka bayar, kuma in kai haƙuri Allah ya baka wato wanda ya fi shi alkhairi. Allah ka azurta mu da haƙuri wajen yi maka da'a. Abu na biyu, as-sabr wa an maharimillah, haƙuri wajen nisantar abin da Allah ya hana. Kana da sha'awa, an halicce ka da sha'awa, amma mai tsoron Allah zai haƙuri, ba zai biya buƙata ba sai ta hanyar da Allah ke so. Ba zai ɗauki zakarin sai tara da mutum da Allah bai halatta mishi ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa wa zai wato lamunce min al'amura abubuwa guda biyu in lamunce masa aljanna gaban Allah. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda zai lamunce min abin da ke tsakanin wato haɓansa, abin da harshen sa kenan, da abin da ke tsakanin kafafuwansa guda biyu. Kaga inda za ka yi haƙuri harshenka kar ta faɗi ƙarya, kada ta yi tsegumi, kada ta yi gulma, kada ta yi wato gutsiri tsoma, kada ta ɗauka abin ta yi a can, kada ta yi barbaɗi. An san barbaɗi ai ko? Mutum ya je ce ai ba ku san abin da ya faru da wani ba, ai kaza ne, ya je can ya barbaɗa, ya je can ya je haɗa, shi ya zama rediyo mai jini wanda ya fi rediyo mai aiki batir. Saboda haka shi barbaɗi ne kawai jira yake ai sharri ya yaɗa. Harshensa baya wannan, baya ƙarya, baya wannan. Sa'annan abin da ke tsakanin wato ƙafafuwansa guda biyu baya biyan buƙata sai hanyar halaliya. Wannan haƙuri wajen nisantar abin da Allah baya so yakan gadar wa mutum da alkhairi mai yawa. Allah ka azurta mu da shi. Abu na uku, haƙuri akan ƙaddaran Allah. Dukkan abin da Allah ya kaddara maka ka yarda da shi. Musiba ne ya zo ko maka, ka yarda daga wajen Allah ne. Alkhairi ne ya zo maka, babu mai ikon samar da alkhairi face Allah ne ya sanya wannan abu. Sai sa Allah tabaraka ta'ala yake cewa ma asaba min musibatin ko fil ardi ko ma asaba min musibatin fil, to Allah ya ce illa fi kitabin ko min qabli an nabraha likay la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum inna dhalika ala Allah yasir. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala ya ce ba musiba da zai same ku a ƙasa ko a sama. Wannan abin da sauka ku sai ya tsaya kenan. Idan na ɗan yi nauyi ne ko? To masha Allah, jazakumullahu khair. Babu musiba da zai samu mutum a ƙasa ko a sama. Allah ta'ala ya ce babu wani abin da zai sauka a ƙasa ko a sama illa fi kitabin, face na nan a wani littafi wanda an riga an rubuta an tsara abu kaza zai faru, abu kaza an kaddara maka, abu kaza an kaddara ba za ka samu ba. Duk duniya abin da aka kaddara ba za ka samu ba, babu wanda zai kawo maka shi. Wanda aka kaddara za ka samu, duniya babu mai iya tunkuɗewa ya barka. Abin da aka kaddara za ka ci, ba za ka mutu ba sai ka ci su. Abin da aka kaddara za ka samu, ba za ka mutu ba sai ka samu. An riga an rubuta an tsara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama. Abin da Allah ya fara halitta shine alqalami. Fa qala lahu uktub. Allah ya ce alqalami yi rubutu. Saboda Allah dama yana da dama yayi wahayi ko ba ka ba ne. An faqana Allahu alladhi anfaqa kull shay. Allah na iya magana da komi. Kai ko kana da abin da kake iya magana da shi, shine abokan halittarka.
In ka shiga duniyar dabbobi ba ka jin su, ba sa jin ka, ko ba ka ba ne? Sai dai su fahimce ka, amma zance tsakanin ku babu shi. Amma Allah ta'ala na iya umarni ga komai a duk duniya. Allah sai ce kai alƙalami yi rubutu. Ya ce ma aktubu ya rab, a wani ruwaya ma za aktubu, me zan rubuta ya Ubangiji? Allah tabaraka ta'ala ya ce uktub maqadir kulli shay'in hatta taqum as-sa'a. Ka rubuta kaddaran dukkan abin da zai auku har kiyama ta tsaye. Zaman nan da muka yi a nan, wanda aka kaddara za a fara da shi yana nan a nan, wanda aka kaddara ba za a kare da shi yana nan kuma zai tashi ya fita, wanda aka kaddara bayan zaman zai mutu, in ni ne ila bayan zaman ma zan mutu, kuma ka ba ne? An riga an tsara tsarin abin kawai yake. Saboda haka dole ka yadda da kaddara, ka yi haƙuri da abin da ya same ka na alkhairi da sharri. Wannan kuma baki ɗaya galibi yanzu a wannan lokacin abin da muka rasa. Shi yasa wani mai yake cewa, wani mai rubutu yake cewa mutane uku, sunfi uku, an riga an tafiyar da su akan kaddara. Na ɗaya, masu neman mulki. Duk mai neman mulki bai yadda ba zai samu ba. In ka zo ka ce mishi ka ga ranka ya daɗe, wannan mulkin in Allah ya ce za ka yi, za ka yi, amma in Allah ya ce ba za ka yi ba, za ka yi ba, to kai enemy ɗinsa ne. Saboda haka akan iya tashi na ce Allah ku daina kama irin wannan malaman, ya ake neman arziki ko za a yi mun wazi, ko ba kawai ya karama kallon. Amma wanda zai ce ai na ga haske, wani abin kake nema kawai ai ce to ranka dai kamar me an samu aka rama kallon, ce to ku shiga da aka rama kallon ku gana da shi, ko ba haka ake yi ba? Sai a shiga da kai dan ƙaramin daki, in shi azzalimi ya kara magana sai ce mishi to kaga ranka dai jini ake nema, shi jini an kawo babban al'amari, ce to in babu shi ba za a yi ba. Shi duk abin da zai ce ba za a yi to bai yarda da shi ba. Saboda haka za a kashe rai, za a zubar da jini, za a yi abin da Allah baya so, ya yarda ya yi dukkan kafirci. Wani ɗan uwa ke ba mu labari, kama wani suka yi babban mutum a karama kallahu cikin duhun dare, mai gadin makabartan ya kama su, sun shigo an shar'anta mishi ya kwanta da wata cikin mamaci da aka binne ba a daɗe ba. Sai da suka zare gawa, shi ko ya fito ya gansu sai ya kama su. Babban mutum ne cikin manya, kuma dan dai a yi wanki ya karama kallon, sai an yi kafin buƙata ya biya. Allah karama mana irin wannan bala'i. To shi yasa shi mai mulki bai yarda bare samu ba, in kuma ya samu kar ta kare, ya manta cewa wani ne ya bashi, ko ba ta ba ne, a jiya wani ya bashi, to tun da dai wani ya baka ka tabbata kai ma zaka ba wani, ko ba ta ba ne? Allah ta'ala ya taimake mu. Ya za a yi a samu istimrari, a ci gaba kawai babu yankewa. Allah ya mana agaji. Sinfi na biyu, ‘yan kasuwa. ‘Yan kasuwa bai yadda da kaddara ba sam. Inda zai yi tafiya jiya barayi su tare shi, a yau ma su tare, gobe ma su tare, da cewa akwai matsala. Malam ka duba me matsalar da ke jawo wannan. Duk ran da na yi tafiya sai barayi sun tare, ko kuma aka rama kallawa ya zubo wata ɗaya cucur, duk ran da na yi tafiya asara nake tafkawa ba babu riba. Shi bai yadda da riba da hasara, waɗansu abubuwa da kullum min indin lahi bai yadda da su ba. A gani yake akwai matsala. Ce to ai dama mun yi faɗa da makwabci na a shago, ya ce duk ran da na je sayan kaya sai na gani, to ko ban gushe ba ina gani. Saboda haka malam a duba, kaga shi yanzu bai yarda da kaddaran Allah ba. Sinfi na uku wanda akan kaddaran Allah su ma sukan haɗuwa a jarrabawa, wato shine mata a gida. Yau da ta yi aure buƙata ya za a yi ta mallake shi. Uwar shi ma idan ta buƙaci kuɗi kar ya ba ta sai ya nemi izini, ko ba ka ba ne? Ta mace ita ma wata ranar ɗanta zai auro wata, ko ba ka ba ne? Sai dai daga ƙasusuwa sun cika za su je ba su ce mama da Allah ka zo banda kasusuwan nan, saboda tsohon ke sharan gidan su ba su shara. Saboda haka sai dai ta ga kasusuwa dan ita ma haka ta yi. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan sunfi na mutane uku game da kaddaran Allah sai a hankali. To sai ɗaiɗaikun al'umma kuma a yau ba mu yarda da kaddaran Allah ba. Aiki ka je nima ba ka yarda cewa kaddara ne na Allah. In Allah ya kaddara maka za ka samu, idan an kaddara ba za ka samu ba, duk duniya ba wuri baka, ko da waye ko babanka, ko waye ya rubutu akan takardanka, haka Allah ya tsara ba za ka samu ba. Shi yasa annabi ya wa ɗa ƙarami wato wasilci ko ya gulam, ya kai ƙaramin yaro, idan sanar da kai waɗansu kalmomi, ko ba ka ba ne? Yace da duniya baki ɗaya za su haɗu dan su amfanar da kai da wani abu, ba ku iya amfanar da kai da komi face abin da aka riga aka kaddara maka. Inda za su haɗu don su cutar da kai, wallahi ba za su iya ba, face abin da aka riga aka tsara aka zana. Ba ka iya samu face abin da aka kaddara maka, ba ka iya rasawa face abin da aka riga aka kaddara maka.
Hadisi na ƙarshe, annabi Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato mala'ika yayi busa cikin wato zuciya na, yake cewa da ni Allah ta'ala ya ce annahu cewa babu wata rai da za ta mutu face hatta tastakmila rizqaha, sai ta ci arzikin ta baki ɗaya. Miliyan 100 aka yi kafin ka mutu za ka samu a kar makala, in ka ci miliyan 50 yarke 50 50 ɗin kana kankanan da za ka mutu, minti 2 kafin ka mutu sai ka samu kafin ka mutu. Kana zaune zai ce a kar makala ga kwangila da kai ya samu, gashi kana ban kwana da duniya ga miliyan 50 sun zo, an kaddara ba za ka mutu ba sai ka samu. Wani sai ya kai shekaru 70, a shekaru 70 kuma kuɗi za su bayyana. Sa'an nan bayan kwana kaɗan Allah ya kashe shi. Ta ce wani na ganiyar samun kuɗi shi Allah ya kashe shi. A'a, ba yana ganiya ba ne, yana cin kaddara ne da Allah ya kaddara shi. Dukkan wani abin da aka rubuta sai ka samu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsoraci Allah, ku kyautata hanyar neman abinci. Tunda an riga an raba, to mu dan adam an halice mu da gaggawa. To inda za ka yi haƙuri akan rabon nan Allah ya raba maka, to shi kuma alkhairi ne mai yawa. Yanzu da za a zo nan a ƙirga a ce mutane 20 ne a nan, kowa na da naira dala ɗari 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 a raba masa. An kawo dala 100 kuma guda 20, mutane 20 ne a zaune, sai an yi wawa. Wani ya miƙe ya ce a'a shi a fara bashi, saboda gani ke kafin a kai 20 za ta ƙare. To shi mai haƙuri kuma alkhairi ne. Da za ka yi haƙuri akan samu da rashi, wannan shi kuma babban rabo ne. Allah ka azurta mu da shi, Allah ka azurta mu da haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha, sai ce me? La'allakum tuflihun. Ya ku wanda kai imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku ƙara cijewa, ku daure, ku ƙara haƙurin ne, wa rabitu, ku yi jajircewa wajen haƙuri. Ibn Qayyim Jawziya ya kawo magana akan haƙuri da al-istibaru da wato menene ya raba su guda huɗu, yayi bayani akan su cikin wancan littafi da na yi magana a farko. Ya kawo bayanin su baki ɗaya akan irin wannan kalmomi, ya ce da za ku yi haƙuri na farko, wato haƙuri ya zama ɗabi'a. Abu na biyu ya zama ko da an cutar da kai ba ka da haƙuri amma ka koyi haƙuri. Abu na uku, a yi maka yau, a yi gobe, a yi jibi, al-istibar kenan. Ka daure, ka jajirce, ka kawar da kai, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, kana da iko ka yi haƙuri. Yace la'allakum tuflihuna, tabbas za ku ci nasara. Allah ka ba mu dama na cin nasara a rayuwarmu da wato lahiranmu.